Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Komai zan sai na sanyo sunan Allah khaliqina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Zan yi salati gun bashari, manzo mai Makka da Madina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Na sa alayensa ciki har da sahabbai masu amana. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Na ɗau biro na yi zugum, na rasa me yake damuna. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Na yi tunani tun a tsaye, na je na dawo na zauna. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Na yi ta kuka ba adadi har da hawaye masu gudana. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Ban iya ci kuma ban iya sha, kuka nake yi safe da rana. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Ko bacci ba na iya yi, ko da ko na runtse idona. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Bayan nai dogon nazari, na gano dukkan matsalana. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Ni fa abun da yake damuna shirkokin da ake a garina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Ni fa abun da yake damuna shirkokin da ake a garina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. An bar sunna an yi gaba, an ɗau zancen kazibina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. An bar sunna an yi gaba, an ɗau zancen kazibina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Wai Inyasi ɗan Senegal shi ne mai kalmar takwina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Kowa da komai in ka gani, Allah ne a gurin arifina. Yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila waƙala. Annabi Isa na da uba, in ji Inyasi su suka zana. Yau sunna ita ce a gaba, ruwanmu da ƙila waƙala. Annabi Isa na da uba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun a jiya muka yi sanarwan cewa za mu bayani akan tsakanin Barista Habibu ɗan Almajiri da kuma shehunnansa.
Barista Habibu ɗan Almajiri ya yi wata muhadara a Rijiyar Lemo inda ya tattauna akan tauhidi. Gurin tattaunawan sai ya ɗau ƙadiyya ta la ilaha illallah, sai ya tattauna a kanta. To a ciki akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kuskure ne, waɗanda suke ba maɓarnata mafaka ne, waɗanda suke waɗannan abubuwan kuma za mu ga saɓanin aƙidar shi ne shi barista ɗin Habibu ɗan Almajiri. Shi yasa sai ne wa taken zaman tsakanin barista Habibu ɗan Almajiri da kuma shehunnansa. Da kuma shehunnansa. Insha Allah za mu kunna shi, zai faɗa. Zan tattauna yanzu wannan zaman zan tattauna akan gaɓa guda uku ne. Zan tattauna akan gaɓoɓi guda uku.
Akwai wanda muka ce a bautawa ba Allah ba? To da kayan itikadin bautawa wani Allah ba wai sai ka aikata ba.
Zan tattauna akan gaɓoɓi guda uku, insha Allahu ta'ala.
Baka yi
Gaɓa ta farko cewa
Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma musulmi.
babu wani wanda zai siffantu da siffofin Allah. Wannan aƙidar mu ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala hatta a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya ya tattauna wannan mas'alar. Babu wanda zai siffanta da siffar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kore wa kanshi wannan. Yace laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To ɗan Almajiri sai ya faɗi wannan kalmar. To amma idan gaskiya da gaske yake, ina so zan karanto mishi wasu abubuwa a littattafansu, sai mu gani zai yadda da wannan ko zai ƙaryata. Abin da ya tabbatar a kan shi muke. To amma shin zai ƙaryata shehunnansa da suka tabbatar da akasin abin da ya tabbatar? Gashi zan kunna shi ku ji, insha Allahu ta'ala. Gaɓar farko da za mu fara tattaunawa a kai kenan.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma musulmi ne.
Gaɓa ta farko da za mu fara.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma mustahili ne.
Kun ji, zan sake maimaita shi.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma mustahili ne.
Kun ji shi? A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah, wannan mustahili ne.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma mustahili ne.
Kun ji shi? Bari in sake maimaita shi.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma mustahili ne.
A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah, ya ce wannan kuma mustahili ne. Abu ne wanda yake korarre, ba zai yiwu ba. A ce yau ga wani yana da siffa irin ta Allah, ku kiyaye min wannan gaɓar. Wani yana da siffa irin ta Allah ba zai yiwu ba, in ji barista Habibu ɗan Almajiri. To kar ku manta, tun daga lokacin da Malam Lawan Triumph suka zauna da su, ya yi musu jawabin da ya yi musu, waɗannan bayin Allah suka rikice. Wancan ka gan shi a gurin maulidi ya ɓaro nashi, wancan ka gan shi a can gurin ya yi kwaɓarsa, wannan ka gan tun daga wannan lokacin suka rikice. Ai akwai malaman Ahlus Sunna a gurin. Tun da aka gama wannan tattaunawa kun ƙara jin bakin su ma sun zo sun yi magana? Amma su tun daga wannan lokacin sai suka rikice. Wannan ya nuna tun a wannan ya nuna ƙiyayyarsu ga shi Malam Lawan Triumph. Ƙiyayyarsu ta bayyana a fili. Tun da aka gama wannan ƙadiyyar hankalinsu ya tashi, suke ta fitowa suke ta maganganu kaza kaza. To shi wannan mutumin sai ya zo ya ɗauki ƙadiyya ta la ilaha illallah sai yake tattaunawa. To a ciki na zaƙulo abubuwa guda uku kaɗai waɗanda za mu yi magana a kansu. Na farko, wannan abin da ya fara cewa wani a ce ya siffantu da siffofin Allah, ya ce mustahili ne, ba zai yiwu ba. A ce ga wani ya siffantu da siffofin Allah, ya ce mustahili ne. Bari mu sake kunna shi ku ji.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah wanda kuma mustahili ne.
A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah,
Ba ɗaya bace.
Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wanda kuma mustahili ne.
A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah, wannan kuma mustahili ne, ba zai yiwu ba. Korarren abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. To bari mu gani Barista Habibu ɗan Almajiri zai tsaya akan wannan bakar tashi koko zai ƙarya koko zai yi muwafaƙa da shehunnansa. A cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 183, shafi na 183, gashi sai mu ji, shin shehunnansu suna siffantuwa da dukkan siffofin Allah ko ba sa yi? Shi Barista Habibu ya ce a ce ga wani ya siffantu da siffar Allah da irin siffar Allah, ya ce wannan mustahili ne. To amma gashi mun samu Shehu Ahmadu Tijjani yana tabbatar da wani zai iya siffantuwa da siffofin Allah. Gashi a cikin shafi na ɗari da nawa da 83 yake cewa ma'ana ƙauli shekhi fi salatihi, ma'anar zancen shehi a cikin sallarsa, Allahumma alhiqni bi nasabihi, ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakati ilahiyya wa bila shuzuz. Inji Shehu Tijjani ya ce ma'anar faɗan Shehu a cikin sallarsa, Allahumma alhiqni bi nasabi, to me ake nufi da wannan? Sai ya ce ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillah, shine kasancewa shi shehi din khalifa ne na Allah fi jami'il mamlakati ilahiyya, a dukkan mamlaka ta allantaka gabaki ɗaya. Duk inda Allah yake da iko, to khalifa a wannan lokacin zai shehi zai khalifa, zai zama khalifan Allah ne a wannan gurin. Wa bila shuzuz, kuma ba tare da keɓancewa, ba tare da bambance guri kaza da guri kaza ba. Muttasifan, ya ce yana mai siffantuwa bi jami'i sifatillahi, da dukkan siffofin Allah, wa asma'ihi, da dukkan sunayen Allah, hatta ka annahu ainu, har sai ya zama kamar shine ainihin Allah. Barista kuma ya ce ba zai yiwu ba. To a nan ciki wane ne ya gaskiya tsakanin barista da shehunsa? Ku tsaya ku ƙara ji da Allah mu ƙarasa shi.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wanda kuma mustahili ne.
A wannan a musulunci kenan, barista.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wanda kuma mustahili ne.
Ka gani? Wannan a musulunci kenan.
Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wanda kuma mustahili ne.
Wannan a musulunci kenan, barista. Wannan a shari'a kenan. Amma to afwan ƴan uwa, network ne. Afwan. Sai muka ce wannan a ɗariƙa kenan, barista, amma a musulunci kai kenan, amma a ɗariƙa ba haka ba ne. A ɗariƙa mutum shehu yakan siffantu da dukkan siffofin Allah. Gashi mun karanto kuma ibarar wa ma'ana ƙauli shekhi fi salati, ma'anar zancen shehu a cikin sallarsa, Allahumma alhiqni bi nasabihi, ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakati ilahiyya wa bila shuzuz. Sai ya ce muttasifan bi jami'i sifatillah, ka gani yana sifantuwa da dukkan siffofin Allah, wa asma'ihi, da dukkan sunayen Allah, hatta ka annahu ainu, har sai ya zama kamar shi ne ma Allah din. Amma barista kuma yana ce mana wai wani ya zamana ya siffantu da dukkan siffofin Allah, wannan mustahili ne. Mun yadda wannan a musulunci kenan, ba ɗariƙa ba haka ba ne. Amma za ka iya fitowa ka tabbatar mana wannan abin da Shehu ya faɗa kuskure ne, ba gaskiya ba ne. Gashi, gashi, barista, me kace?
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wanda kuma mustahili ne.
Kun ji ko? Ga wani yana da siffa irin ta Allah, wannan ko mustahili ne. Zan ƙara karanto wani gurin.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wanda kuma mustahili ne.
Zan ƙara karanto wani gurin. To wannan gurin da na karanto, ga littafi na biyu, littafin At-Takfir. Littafin At-Takfir nawa? Nasharu Ibrahim Salih. Ina so in ɗan nuna muku ta baya ko zai yiwu. Littafin At-Takfir, kai ba zai yiwu ba, a yi haƙuri. Littafin At-Takfir shine littafi na biyu. Shi kuma a shafinsa na nawa? Shafi na 62.
Shafi na 62 shi ma ya kawo wannan maganar, amma kun san me ya faɗa? Me ya faɗa shi a ciki? Da ya kawo ta sai ya ce, bayan ya yi dogon bayani, ya yi maganganu da yawa, to da ya zo a ƙarshe sai ya ce, wa muradu sufiya bitakhalluqi bil asma'i was sifat, abinda sufaye suke nufi mutum ya ɗabi'antu da siffofin Allah da sunayen Allah. A ce yawai ga mutum yana da sunayen Allah, yana da siffofin Allah, me ake nufi da shi? In ji Sharif Salih Ibrahim Salih ya ce abin da ake nufi da shi huwa littisafu bi muqtadayati tilka al-asma'i was sifat, shine abin da siffofin suke hukuntawa, abin da siffofin suka ƙunsa shine mutum yake siffantuwa da shi. To bari ku ga me siffofin suka ƙunsa. Daga cikin siffar Allah Maɗaukakin sarki, yana ji irin jin da wato ya dace da shi, sannan irin jin da babu wanda yake da ji irin wannan. Yana gani, Allah yana da siffa ta gani, yana ganin abin da ni bana iya ganinsa. To wallahi akwai shehin da shi ma yanda Allah yake ji haka Shehu shi ma yake ji. Zan karanto yanzu. Yanda Allah yake ji haka Shehu yake ji. Shi yasa na ce barista tsakanin shi da shehunnansa, waye mai gaskiya? Ko shakka babu a zancensa na wannan cewa ba zai yiwu ba wani ya siffantu da siffofin Allah, wannan gaskiya ne kamar yanda ya faɗa. To amma muna so mu ji, ya yadda da waɗannan maganganun na shehunnansa? Ya yadda da waɗannan maganganun? Ga barista.
Ba ɗaya ba ce. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan ko mustahili.
Kun ji me ya faɗa? A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah, wannan ko mustahili ne.
Ba ɗaya ba ce. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan ko mustahili.
An ji barista jama'a? To mun karanto guri ɗaya. Muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainu, har sai ya kasance kamar shine ma ainihin Allah. Kun ji guri na ɗaya? To bari mu ji guri na biyu. A cikin dai Jawahirul Ma'ani shafi na 161. A yi haƙuri. Shafi na 161. Shafi na 161. Gashi. Nan kam ɓaro-ɓaro suka kamanta siffar Allah ɗin, yanda Allah yake kaza, haka shi ma shehi yake kaza. To barista kuma ya ce ba zai yiwu ba. Ga kuma shehi na tabbatarwa. Barista ya ce ba zai yiwu ba, shehi kuma yana tabbatarwa. Barista ya ce a'a, mustahili ne a ce wani ya siffantu da dukkan siffofin Allah, Shehu Tijjani kuma yana tabbatarwa. Shi yasa muka ce tsakanin shehi, tsakanin barista da kuma shehunnansa. Yanzu kuma za mu zo mu karanto wani abu da ya faɗa gaba ta biyu, insha Allahu ta'ala. Yanzu gashi ina so ku riƙa jin abin da barista ya faɗa, sannan kuma mu karanto abin da shehunnansa suka faɗa. Ku ƙara jin barista jama'a. Ya dai ce mutum a ce ya siffanta da siffan Allah, wannan mustahili ne. To bari ku ji.
Ba ɗaya ba ce. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan ko mustahili.
In ji barista. Wannan a musulunci kenan. Wallahi a musulunci haka ne. Ba yanda za a yi mutum ya siffantu da duk da siffofin Allah. A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah, wannan mustahili ne ko shakka babu. Mun yadda. Wannan a musulunci kenan. To amma a ɗariƙa haka abin yake? Ba haka abin yake ba. Ga littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Gashi shafinsa na 161, amma zan faro karatun daga na 160 daidai. Wasa altuhu radiyallahu anhu, in ji Aliyu Harazimi, ya ce na tambayi Shehu Tijjani an da'iratul arif, akan da'ira ta arif, arifi kenan masanin Allah. Fa ajaba radiyallahu anhu bima nasu, sai ya ba da amsa shi Shehu Tijjani. Qala ya ce ittisa'u da'iratul arifi, yalwa, an gane ko, faɗin yalwa na da'irar arifi, idza rufi'a ila mahallil qurbi, yayin da aka ɗaga shi zuwa ga mahalli na kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, sai ya ba da misali ya ce inna lillahi sifata sam'i wal basari, Allah yana da siffa ta ji, Allah yana da siffa ta gani. Ku riƙe mun wannan da Allah.
Allah yana da siffa ta ji, Allah yana da siffa ta gani. Yanzu Shehu Tijjani yana so ya haɗa arifi ne, ya arifi yake tsakanin shi da Allah. Abin da yake so yi muƙaranar da yake so yi kenan. Ya ce shi arifi idan an kusantar da shi zuwa ga kusanci, wato kusanci wanda yake na kusa, aka kusantar da shi zuwa ga mahalli na kusa, to sai zai ba da misali sai ce inna lillahi sifata sam'i wal basari. Allah yana da siffa na ji, yana da siffa na gani. Wal kalam, Allah yana da siffa na magana. Wal qudra, Allah yana da siffa na ƙudura. Wal irada, Allah yana da wato siffa na irada. Sai ya ce kullu sifatin min hadhihi tuhitu bi jami'il wujudi fi anin wahidin. Yace kullu sifatin min hadhihi, dukkan siffofin nan, kowace siffa daga cikin siffofin nan da aka faɗa na Allah, tuhitu bi jami'il wujudi, tana kewaye dukkan halittu fi anin wahidin, a lokaci ɗaya. Ganin Allah yana kewaye dukkan halittu gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Allah yana ganin kowa a lokaci ɗaya, Allah yana jin kowa a lokaci ɗaya, Allah ya san da kowa a lokaci ɗaya, Allah yana kallon kowa. Kuma ƙudurar Allah a lokaci ɗaya takan iya sauka ga kowa. Wannan shine a musulunci. Sai ya ce la yakhtalifu alaiha ikhtilatul wujudi bi dhawatihi, saɓanin wato cakuɗuwar halittu baya sa a samu saɓani cewa wai wancan abin Allah bai gane ba, ba zai yiwu ba. Duk yawan su cakuɗuwarsu ba zai yiwu ba, au bi alfadhi au bi harakati, ko lafuzzan ko kuma me motsinsu. Fa innahu yumayyizu kulla fardin min dhalika ala hidati, yana bambance kowanne a bisa ɗaya ɗayansa, yakan bambance wancan ya bambance wancan. Allah Maɗaukakin sarki kenan. To har ya zo sai yake cewa tamyizan la yakhtalitu bi ghairi la fi sam'ihi wa la fi basarihi wa la fi sifatin min baqi sifatihi. To sai ya ce wa hakaza al-arifu, ya ce haka nan shi ma arifi. Ku ji dan Allah, wa hakaza al-arifu, haka nan shi ma arifi. Bayan fa ya tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki cewa siffansa ta ji yana jin komai, sai ya ce wa hakaza al-arifu, haka nan shi ma arifi, shi ma yana ji duk abin da yanda Allah yake ji. Ga ma shi zai faɗa, sai yake cewa idza rafa'ahu ila mahallil qurbi, idan Allah ya ɗaga shi zuwa ga mahalli na kusanci, yasiru sam'uhu yasma'u ka sama'il haqqi. Kun ji ko? Jin arifi yasiru yana kasancewa, yasma'u yana ji, ka sama'il haqqi, kaman jin Allah. Yanda Allah yake ji shi ma arifi sai zama yana ji kamar yanda Allah yake ji. Bittisa'i da'irati, saboda yalwar da'irarsa da ya kasance a wannan lokacin. Kun gani? Barista kuma ya ce a ce ga wani ya siffantu da irin siffa ta Allah, ya ce wannan mustahili ne, ga Shehu Tijjani kuma ya tabbatar. Wa hakadha al-arifu, ina gurin, ya ce haka nan arifi, idza rafa'ahu ila mahallil qurbi, idan Allah ya ɗaga shi zuwa ga mahalli na kusanci, yasiru sam'u, jinsa yakan kasance yasma'u ka sama'il haqqi, yana ji kamar jin Allah Maɗaukakin sarki, bittisa'i da'irati. Ga barista.
Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan ko mustahili.
Kun ji ko? Kun ji barista? A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah.
Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan ko mustahili ne.
A yi haƙuri, ba ƙara ne shi yasa bana.
Ba ɗaya bace. Amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan ko mustahili ne.
Kun ji barista ko? A ce ga wani yana da siffa irin ta Allah, ya ce wannan ko mustahili ne, to ga Shehu Tijjani ya tabbatar. Barista, sai ka fito, ko dai ka goyi bayan gaskiya, ka tabbata akan abin da ka faɗa shine musulunci, ko shakka babu, ba wanda zai siffanta da siffa irin ta Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, babu shi. Wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, ba wani wanda zai siffanta da siffa irin ta Allah, babu shi. Babu shi. To barista, ka fito ka tabbatar da abin da ka faɗa ɗin nan haka ne, shehunanka su suka yi ɓarna. Shehunanka su suka yi ɓarna, ka tabbatar da haka, ka goyi bayan gaskiya.
Wannan gaba ta farko kenan, kamar yadda na faɗa bana so zaman ya ainihin wato tsawaita. Mun gama da wannan ɓangaren. Sai mu je gaba ta biyu. Gaba ta biyu zan kunna shi shi ma ku ji, insha Allah ta'ala, sai mu biyo sanka sanka, sai mu ainihin wato warware shi insha Allah ta'ala. A nan kuma aƙidar su ce ya tabbatar da ita. A can kun ga gaskiya ya tabbatar. Wannan ita ce maganar gaskiya, abin da ya faɗa cewa a ce ga wani ya siffanta da siffan Allah irin siffa ta Allah, ya ce wannan mustahili ne, mun yadda. Ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan ƙorarren abu ne, mun yadda da wannan. Wanda a kamata ya yi a ce ma ya ce kafirci ne, kamata ya yi ya faɗa haka, amma ya ce mustahili ne, to mun yadda ya yi ƙoƙari. To amma a wannan abin da zan kunna nan kuma aƙidarsu ya tabbatar. Aƙidarsu ya tabbatar, dama sai sun taka doron bayan wani abu na gaskiya sai su shigo da wani abu kuma. Zan kunna shi sai a ji, insha Allahu ta'ala.
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wani kafirta kai? Ka ce me na yi to? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne. Sai ya ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne ne. Sai a ce a to musulmi ba sa irin wannan, kar ka ƙara. Sunansa kenan.
Kun ji ko? Bari in sake kunna shi saboda nan haƙƙin Allah ne.
Ko me kai a musulunci.
Bari in ƙara kunna shi, a yi haƙuri. Mu je.
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wani kafirta kai? Ka ce me na yi to?
Kun ji ko?
Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne. Sai ya ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne ne. Sai a ce a to musulmi ba sa irin wannan, kar ka ƙara. Wannan ai haramun ne. Sunansa kenan.
Kun ji ko? Ko me kai a musulunci, ko me kai, in dai ka furta la ilaha illallah ba za ka fita. Ya ce duk abin da kai a musulunci, in ji Barista Habibu, a yi haƙuri network, duk abin da kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita, amma ko me kai baka zama kafiri ba. Dan a cikin karatun zan zo za mu magana na ƙarshe, ya kore shuruɗu la ilaha illallah, ya ce babu waɗannan, Allah bai tabbatar da su ba, manzo Allah bai tabbatar da su ba. A gurin Barista Habibu ɗan almajiri, duk abin da ka aikata in dai ba kai ka ce ka fita daga musulunci ba, kana nan a musulmi. Karatun da ya tabbatar kenan. Gashi zan sake kunna muku, sai mu ɗauko littattafansu, sai mu ga haka ne? Nan da yake haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah bai dame su ba, ya nuna ko a yi haƙuri, network yana ta ɗan ba mu matsala. Ya nuna haƙƙin Allah bai dame su ba, ko gunki aka ga kana bautawa, su ba su da matsala, za a tambaye ka ne kawai. Ka kafirta ne? Ka ce to me na yi? Wai sha'awa, ka ji wai a ganka kana bautawa gunki, wai sha'awa na yi, wai sha'awar bautawa gunki. Har kai sha'awar bautawa gunki kuma wai a zo a ce maka a to haramun ne, sai ya ce shi ne sunan shi kawai. Kai sha'awar bautan gunki, amma a gurin Barista Habibu ɗan almajiri kawai abin da za a ce maka wannan abin haramun ne, ya ce shi ne sunan shi kawai. Bari in sake kunna muku ku ji shi. Ga barista. Afwan.
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita.
Allah ya kyauta. Eh, a yi haƙuri, network ɗin nan zai bar mu mu ci gaba kuwa?
Wannan aikin da kai ai kafirai ne. Suke ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne ne.
Ku ji shi. Ko me kai?
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita.
Kun ji ko? Da Allah jama'a ana ji kuwa? In ji Barista Habibu ya ce ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. In ji Barista Habibu ɗan almajiri ba.
Ko me kai a musulunci sai in kai ka ga dama ka ce ka fita. Ko me kai ta mutanen nan.
Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce me nayi to?
Kun ji ko?
Wannan aikin da kai ai kafirta.
Kun ji ko? Da za ko me kai a musulunci sai in kai ka dama ka ce ka fita. Ashe a yi haƙuri, network ɗin nan yana ba mu matsala, bari in canza layi kawai. Bari in mai da shi kan Zain mu gani. Insha Allahu ta'ala. Bari mai da shi kan, na mai da shi kan Zain, bari mu gani Allah ya sa ya ɗore sai mu ci gaba. Barista Habibu ɗan Almajiri yana tabbatar da duk abin da kai a musulunci sai in kai ka dama ka ce ka fita. Ko me kai? Ko me kai a musulunci sai in ka ga dama ka ce ka fita, da yake haƙƙin Allah ne. Amma zan kawo gurare daban-daban daban-daban idan lokaci ya bani, zan kawo mafi ƙaranci guri 10 wanda shehunnansa suka tabbatar da zaka kafirta in ka aikata wani abu. Wani abun ma ba ma kafirci ba ne a musulunci, amma su suka tabbatar zaka kafirta. Barista kuma ya ce ko me kai a musulunci sai in kai ne ka ga dama ka ce ka fita. Da za a ganka kana bautar gunki, kawai sai ka ce sha'awa na yi. To in ka ce sha'awa kai shikenan sai a ce ma haramun ne. Kai sha'awar bautawa gunki, amma kuma wai haramun ne. Kai sha'awa fa, har kai sha'awar bautan gunki, wai a tambaye ka ce to me nayi? In ji barista, to me nayi? Da Allah jama'a ina so idan abin nan na fita fa a gaya mun, duk da dai na san da bai fita da za a sanar da ni, amma a saurara da kyau in bai fita saboda wayar da nake amfani da ita ba ƙara sosai. Gashi nan zan saka.
Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita.
Kun ji ko? Ko me kai a musulunci?
Kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce mene?
Afwan, gashi nan zan sake sa.
Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce me nayi to? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne. Sai ya ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne. Sai a ce a to musulmi ba sa irin wannan, kar ka kara. Wannan ai haramun ne, sunansa kenan.
Akwai gaɓoɓi da yawa a cikin maganar nan tashi. Na farko, ko me kai a musulunci sai in kai ka ga dama ka ce ka fita. Ko me kai, ku riƙe wannan kalmar fa, haɗari ne fa. Ko me kai a musulunci, masha Allah to, ko me kai a musulunci sai in kai ka ga dama ka ce ka fita. Ko me, wannan gaba ta farko kenan. Da za a ganka kana bautan gunki, sai a ce maka wane lafiya? Sai ka ce me to me nayi? Wai ka ce to me nayi? Kana bautawa gunki. Ba kawai a ganka a tsaye a gaban gunki ba, kana bauta, haka ya faɗa, kana bauta. Ku ji kalmar, kana bautar gunki. Wai sai ka ce sha'awa kai, sha'awar bautawa gunki, amma kuma sai a ƙyale ka. Wai sha'awa kai ka bautawa gunki, sai a ƙyale ka. Sai a ce ma wannan haramun ne. A'a wallahi ba haramun ba ne, kafirci ne. Sai dai shi a mai wa'azi a ce abin nan kafirci ne kaka ƙara. Kaga an mai iqamatul hujja kenan, an kawar mishi da jahilcin da ke tafiya tare da shi, da ke tare da shi. An mai al'uzur bil jahl, an mai uzuri da jahilci, amma wannan abin da yayi kafirci ne. Ba yanda za a yi ka bauta gunki a ce maka wai a'a, ba za a ce wannan abin kafirci ba ne, kafirci ne, sai dai shi za a mai uzuri da jahilci in bai sani ba kenan. To wai ya ce sha'awa yayi, ya ce sha'awa yayi. To wallahi mutanen nan a haƙƙin Allah suna da mugun sauƙi sosai, ba abin da ya shafe su, amma a haƙƙin shehunnansu ku biyo ni ku ji labari.
Na farko ya ce ko me kai, ko me kai, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. To ga Shehu Ibrahim Inyass yanzu zai fitar mana da wani daga musulunci. Yanzun nan zan sa Ibrahim Inyas ya fitar da wani daga musulunci. Barista yaya? Shi yasa na ce barista tsakanin barista da shehunansa. Eh, ga Shehu Ibrahim Inyass, bari mu ji. Shi ma in ka aikata wani abu sai in kai ne ka ce ka fita koko a'a kai tsaye zai zaka fita. Ga littafi Jawahirur Rasail, juz'insa na farko, shafi na 55, shafi na 52, afwan. Shafi na 52. Shafi na 52. Kuma in na faɗa zan yi ƙoƙari insha Allah ta'ala, shafi na 53, ba da biyu ba, afwan, shafi na 53. Ya kawo maganar Abdurrahman al-Akhdari. Abdurrahman al-Akhdari ya faɗi wata magana wacce take hujja. Abu ɗaya da aka ɗan iya ba da ta shine idan mutum ya halatta abin, to wannan kafirci ne. Amma mujarradin aikatawan kawai ba kafirci ba ne. Gashi yake cewa wa qala al-allama Sayyidi Abdurrahman al-Akhdari fi mukhtasarihi, ya faɗa a cikin mukhtasar na Akhdari, wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Wanda yayi sallah ba tare da alwala ba da gangan kafiri ne. Barista, da Allah ka yarda da wannan maganar? Barista, ai malikiya kuke ko? Har tutiya kuke ma dan uwa malamin mu bai kawo muku hujjoji na malikiya ba. Da Allah ka yarda da wannan maganar? To in ka yarda da wannan maganar, ina zancen ka na cewa ko me kai sai in kai ka dama ka ce ka fita? Ga Abdurrahman al-Akhdari ya kawo man wanda man tana cikin siyagul umum. Tana cikin siyagul umum. Yace wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, duk wanda ya salla ba tare da alwala ba da gangan, fa huwa kafirun, ya zama kafiri. Shi kuma barista Habibu dan Almajiri ya ce a'a, ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Yanzu waɗanda Allah ta'ala ya gaya mana, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu a nan gurin su ne suka ga dama suka ce sun fita, har uzuri fa suka riƙa kawowa, har uzuri suka riƙa faɗa. Allah ya ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Amma nan barista yana ce mana in ka riga ka shigo ko me kai sai in kai ga dama ka ce ka fita, har da za a ganka kana bautan gunki ba matsala, ba ka da matsala, za a tambaye ka kai yaya, sai ka ce a ai sha'awa na yi. To shikenan sai a ce ma musulmi ba sa wannan, haramun ne. Shikenan sai in kai ne ka ga dama ka fita, shikenan sai a bar mushrikai su ta shirka. Shi yasa kuke barin mabarnata su ta barna. Mutum ya je kabari ya barna, ku ƙyale shi, saboda ku aqida ku kenan. Yanzu kana nuna mana sai in mutum shi ya fito ya ce ya fita. To mu muka ce muku mun fita kuke ce mana makiya manzon Allah? Mu ne muka fito muka ce muku ba ma san manzon Allah kuke ce mana makiya manzon Allah? Tilka idan qismatun dhiza. Wannan zalunci ne. Kuma zalunci ya zamana a haƙƙin Allah ma ba za ku tsaya ku ba haƙƙin Allah, ku ba shi haƙƙin da ya dace da shi ba. Sai kun yi ƙoƙari kun lalata abin da yake tabbatacce a musulunci. Ɗan Fodiyo a cikin Tambihul Ulil Albab, haka ne ko? Tambihu Ulul Albab, kan wancan littafin ya ɗauke mini sun Nurul Albab, afwan, Nurul Albab. Nurul Albab na ɗan Fodiyo. Izgili ya ce kai wa mai sanya hijabi izgili, ya ce shi ma mutum yi wannan ya kafirta. Shi ma ɗan Fodiyo bai fahimci karatun ba ne, barista? Ai na yi alkawarin har in gama in Allah yadda ba zan kawo maka hujja a cikin malaman sunna ba, insha Allah. Waɗanda kuke da'awar, ina nufin da na ce malaman sunna, waɗanda kuke da'awar cewa sufaye ne, su zan kawo maka. Sufayen dai su zan kawo maka. In Allah yadda in dai na faɗi wani malami wanda yake da alaƙa da mu na sunna, to ƙila tuntuɓe ne, ku ɗauke shi a matsayin tuntuɓe ne.
Amma ni fatan da nake, duk littattafan da zan buɗe littafin ku ne na sufanci da suka tabbatar mutum yana kafirta. Kai kuma ka ce a ko me kai a musulunci, in dai ka furta kalmar la ilaha illallah, sai dai in kai ka ce ka fita. Eh, sai dai in kai ka ce ka fita. Gashi barin sake kunna. Mutane kawai.
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce me na yi to?
Kun ji ko?
Ce wannan aikin da kai ai kafirai.
Kun ji ko? Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. To yanzu a nan gurin ga Shehu Ibrahim Inyas ya ce, taharatul hadathi shartun min shurutiha wa hiya wajiba bi ijabillahi fi kitabi wa ala lisani nabihi alayhi salatu wassalam wa bi ijma'i ahli al-qibla ala dhalika. Shehu Ibrahim Inyas yake cewa wa taharatul hadathi, tsarki na hadathi, ya ce shartun min shurutiha, sharadi ne daga cikin sharuɗan sallah, wa hiya wajiba, kuma wajibi ne, bi ijabillahi fi kitabi, da wajabcin da Allah ya sanya mashi a cikin Alƙur'ani, wa ala lisani nabiyyi sallallahu alaihi salatu wassalam, da kuma harshen annabinsa alaihi salatu wassalam, wa bi ijma'i ahli alqibla ala zalika, da ijma'in mabota qibla musulmai kenan akan haka. Sai ya ce Ibrahim Inyas, nan fa bayanin Ibrahim Inyas ne fa, sai ya ce faman salla bi ghairi wudu'in amidan, duk wanda ya salla ba tare da alola ba da gangan, sai ya ce faqad istahalla ma huwa haramun, ya halatta abin da yake haramun ne, ya halatta abin da yake haramun ne. Wa ma'lumun, ya ce kuma sanannen abu ne, anna mustahilla lil haram, duk wanda ya halatta haram kafirun bil ijma. Shehu Ibrahim ya ce wanda ya haka kafiri ne da ijma'i gabaki ɗaya. Yanzu barista, kai kuma ka ce duk abin da kai sai in kai ka dama ka ce ka fita. Ga Shehu Ibrahim Inyas yana kafirta wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba. An ji na ɗaya? Bari mu sake kunna shi sai mu je littafi na biyu. Ku karɓi gaskiya kawai. Malam Lawan ya muku hayaƙi, kun fito sai abubuwa kuke abun kunya wallahi. Su kuma yaran sun koma sun ɓoye. Mun ce wa malamanmu su koma su yi ta karantarwa. Mu malamanmu wallahi in za su fito su yi wannan abin muka sani, wallahi sai mun hana su. Mun ce ai kun haifa, ai ɗa na ƙwarai baban shi ya yi duka a baya, yanzu sai ya ce baba koma baya, banni da su yanzu, in kun isa ku matso. Shi ne ɗa na ƙwarai. Shi ne ɗa na ƙwarai. Baban shi ya ciyar a baya sai ya ce to baba koma ka kwanta, mu bari mu ciyar yanzu. Shi ne ɗa na ƙwarai. In yana da abin kenan. To ya nuna kamar ba su ba ku abin ba ne, ya aka yi Allahu alam. Kun bar dattawa tsofaffi sun fito suna ta abubuwa, abin da ya ba a cewa komai tsakani da Allah. Na ba ku shawara, nai muku nasiha, kun ki ku ɗauka. Kuma yanzu in muka zo muka yi ɗan abubuwanmu, muka yi nasihohi, muka jawo, muka fassara, muka nuna abin da suka yi kuskure ne, sai a ce ba mu da kunya. Sai a ce mu muna girmama furfura. Yanzu hatta dattijo baba da nake ɗan ɗauko abubuwan shi in nuna, har wani ma ya yi min maganganu marasa daɗi wanda abokina ne. Abokina ne, amma ya faɗi magana mummuna, kuma duk ka je ɗauko abubuwan da na yi na ɗora nashi, za ka ga babu cin mutunci, babu zagi, nasiha ce, faɗakarwa ce, tunatarwa ce. To kai dan Allah idan ka haifu, me yasa kuka bar shi ya shigo? Da ku sai ku komar da shi gida, sai ku bar mu da ku, mu zauna da ku. Amma kun turo mana tsofaffi, shikenan sai mu bar dan tsofaffi ne su ta ɓarna? Sai su lalata addini? Wallahi ba za mu ƙyale ba. Ba mu da wani wanda muke ganin girman shi matuƙar zai taɓa sunnar annabi. Wallahi kowaye ba mu da shi, ba mu san shi ba. Kamar yadda kuke rufe ido in an taɓa muku shehunnai ku, wallahi haka muke rufe ido in an taɓa sunnar ma'aiki. Muna rayuwa ne dan mu kare wannan sunnar. Da za a ce kar a daina kare ta gaba ɗaya, a daina magana akan sunna, Wallahi azim za mu burin mutuwar mu a wannan lokacin, in ya halatta mai burin mutuwa a lokacin, wallahi za mu buƙaci mutu, ya fi mana alkhairi. Ya fi mana alkhairi. Bari mu kunna shi ya sake faɗa, sai mu je littafi na biyu insha Allahu ta'ala. Eh, gashi. Sai mu je littafi na biyu. Yanzu ne kun ji Shehu Ibrahim Inyas ya kafirta. Barista kuma ya ce ko me kai a musulunci sai in kai ga dama ka ce ka fita. Eh, in dai ka shigo shi kenan.
Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita.
Kun ji ko?
Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce me na yi to? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne suke ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne.
Kun ji ko? Sha'awa. Sha'awa. To ga wani yayi wata sha'awa, Shehu Tijjani ya ce mai kai kafiri ne. Ga wani yayi wani sha'awa shi ma kawai Shehu Tijjani ya kafirta cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. Eh, Shehu Tijjani kawai ya ce mai kai kafiri ne, harful kaf. Barista, ku ji tsoron Allah, eh, ku je kai masa.
Abba.
Na'am, je kai masa.
Abba.
Eh, barista, ku ji tsoron Allah, ku faɗa wa mutane gaskiya, na'am.
Abba.
Ku ji tsoron Allah, ku faɗa wa mutane gaskiya. Gashi a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, harful kaf 115 115 115. Ayi haƙuri ƴan uwa. Gashi kawai Shehu Tijjani haka kawai ya kalli wani ya ce mai kafarta, ka kafirta. Barista kuma ya ce ko me kai sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Ga kuma Shehu Tijjani ya kafirta wani. To ya dai barista? Barista, ya za a yi? Duk fa suna yi ne don su tabbatar da abubuwansu na ɓarnansu. Jama'a, afwan da Allah. A yi haƙuri, afwan, saboda kada ya riƙa damun ku, ina zuwa. Yawwa, afwan. Afwan. Shehu Tijjani haka kawai ya ga wani ya ce mai kafarti, kafarta, ka kafirta, haka kawai fa ya ga wani kawai ya ce mai kafarta. To me ya mai? Ga abin da ya mai. Karka ce, a yana nufin ka butulce, butulci kai, wallahi kafirci ne na fita daga musulunci. Me dalili? Ga ƙarinar, sai ce qul ashhadu an la ilaha illallah. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma ka ce na shaida annabi Muhammad manzo Allah ne. Barista kuma ya ce ko me kai sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Ga Shehu Tijjani kuma yana kafirtawa. Barista ya ce duk abin da kai sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Ga Shehu Tijjani kuma yana kafirtawa. Duk fa suna wannan ne don su tabbatar da waɗannan ɓarnan da suke cikin addinin, a cikin ɗariƙu, cikin littattafansu. Bautar gumaka, ɗaukaka shehunnai a kai su wasu matsayi kamar yadda na karanto matsalar shi ta farko na siffa. Yanzu gashi, bari in sake maimaita shi. Ya ce ko me kai, to Shehu Tijjani ya yi kuskure ne a nan da ya kafirta wani, ko barista za ka ci gaba da bin Shehu Tijjani a haka? Gashi. Gashi.
Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce me na yi to? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne suke ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne.
Kun ji ko? Kun ji ko? Sai a ce ma haramun ne. To ga Shehu Tijjani, shi bai ma tambaye shi ba ya ce kai wane kafirta kai, bai ma tambaye shi ba. Yana yin abin da ya kawai ya ce kafarta, ka kafirta. Qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wai kun san me yayi ƴan uwa? Kun san me yayi?
Abin da yayi shine, wa za qalahu li rajulin, Shehu Tijjani ya faɗi wannan ne ga wani mutum, ja'a yusallimu alaihi, ya zo zai mai sallama. Wa qabbala al-ardha bayna yadayhi, sai kisin ɗin ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Yayi kisin ɗin ƙasa, ya sumbaci ƙasa, abin da fa kawai yayi kenan. Kawai ya faɗi yayi kisin ɗin ƙasa, shikenan Tijjani ya ce mai kafarta, ka kafirta. Barista kuma ya ce ko me kai a addini, in dai ka riga ka faɗi la ilaha illallah, babu zancen kafirta. Ga Shehu Tijjani kuma ya kafirta. Haka nan wa amarahu bi tajiri aqdin nikah, ya umurce shi kuma ya jaddada ƙulla aurensa, aurensa ma ya lalace. Haka nan ya faɗa wancan a 115, wannan kuma a 117 ya ƙara faɗa ma wata ya ce kafarti, ya ce ma wata mata ita ma kin kafirta. Ƙuli ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ita ma ya ce ta ce la ilaha illallah. Wa za qalahu limra'atin, wannan ya faɗi wannan maganan ne ga wata mace, qabbalatil arda baina yadayhi, ta sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani, kawai ya ce mata kafarti. Tambaya a nan, barista, da Allah, sumbantan ƙasa, kai kisin ɗin ƙasa, kafirci ne? Da Allah, kafirci ne kisin ɗin ƙasa? Wannan tambaya ina buƙatar amsanta. In na buɗe layin waya, ɗaliban sun da ɗaliban matsorata ne. Wallahi yau muka ga Malam Abdallah ya fito zai muku raddi, wallahi in mun sani sai mun hana shi. Muka ga Malam Dr. Sani Prof kenan ya fito zai muku raddi, ko Dr. Bashir ko Dr. Kabir Ƙofa ko malamanmu, wallahi in mun sani sai mun hana shi. Ya fito dai zai muku raddi, wallahi sai mun hana shi. Ya haifa ai. Mu fa ɗaliban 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 su ne fa. Asalin ɗaliban nasu mun ce su huta su ma, to kuma ya za a yi mu bari manyan ma jigajigan mu bari su mu ba su su fito? To ku ɗaliban ma malaman naku yanzu sun koma sun noke, kun turo mana tsofaffi fi sabilillahi. Ya za mu yi? Dole haka za mu haƙura mu ta musu karatu a littattafansu. An fi so ku ku fito. Ba yanda muka iya. Abin wallahi da ɓacin rai. Abin da ɓacin rai tsakani da Allah. Ka ce wai ko me kai a musulunci wai kana nan a musulmi. Mun gama da ifada, bari mu je littafi na gaba, ya na iya. Dole haka za mu yi ta haƙuri, ta karanta muku. Ba yanda muka iya wallahi. Mun ɗauka ya ɗaliban ne kawai ba su sani ba, shi ya shehun nan, su ma ba su sani ba. Wallahi duk tunani na manyan sun san littattafan nan, ashe su ma ba su sani ba. Gashi bari ya ƙara faɗa sai mu je littafi na gaba.
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai? Ka ce me na yi to? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne. Sai ya ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne ne. Sai a ce
Kun ji ko? Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. To bari mu je littafi na gaba, Kashful Hijab. Kashful Hijab na Sukairaj. Shi ma bari mu ɗan taɓa shi, shafin sa na afwan. Kashful Hijab shafi na 374. 374. Gashi nan insha Allah ta'ala za mu karanta. A ciki zan karanto abubuwa guda biyu. Abu na farko, wanda yake ƙin Shehu Tijjani zai mutu kafiri. A ciki da ya kawo maganar Shehu Tijjani zai ceci mutanen zamaninsa, sai ce illa man abghadana, sai dai wanda ya ƙi mu, wanda yake fushi da mu baya son mu, sai ce fala ya mutu illa kafiran, ba zai mutu ba sai face kafiri. Wannan Shehu Tijjani ke faɗa. Duk wanda ke ƙin shi zai mutu kafiri. Barista kuma ya ce a'a. Ta barista fa an samu matsala ba tsakaninka da Shehu nanka, Allah Allah an samu matsala.
Shehunanka suna tabbatar da abu, kai kuma kana korewa. Ko me kai, shehunanka kuma gashi ɗan ƙaramin abin da ba kafirci ba ma, yanzu kin Shehu Tijjani kafirci ne? Yanzu ni nan ba na son shi, kuma ina fatan in mutu da ƙiyayyarsa, ina fatan ƙiyayyar shi ma ni fata nake Allah ta'ala ya ban lada. To yanzu kaga a ɗariƙance ni yanzu a me zan mutu kenan? Barista, da Allah ka ban amsa, ko kuma wanda ya shigo in na buɗe layi. Da Allah, ni da ban san Shehu Tijjani, da Allah a me zan mutu? Shi dai gashi anan ya ce zaka mutu kafiri, to haka ne ni ma da bana son shi zan mutu kafiri? Na ɗaya kenan. Na biyu, dan naji na ɗan fara gajiya, za mu tsaya insha Allah ta'ala, la Allah gaba ta gaba sai dai mu haɗa a karatu na gaba. Guri na biyu shine wanda ya bar wuridin ɗariƙar Tijjaniya. Wanda ya bar wuridin ɗariƙar Tijjaniya shi ma kafiri zai mutu. Gashi sai yake cewa bayan ya yi dogon bayani akan wanda ya bar wata ɗariƙa ya shigo tasu Allah zai amintar da shi, sai cewa anna kulla man dakhala fi zumratina wa kharaja minha ila ghairiha. Haka nan duk wanda ya shiga tawagan mu kuma ya fita zuwa ga watanta, taradahu Allahu min hadarati, Allah zai kore shi daga halararsa. Na ɗaya kenan. Wasalibahu ma manahu min mahabbatina, kuma Allah ta'ala zai ƙwace abin da ya bashi na soyayyar mu. To in ya ƙwace me zai faru? Zai mutu kafiri. Wa ya mutu kafiran, zai mutu kafiri. Ai ɗazu muka karanto wanda ke kin Tijjani zai mutu kafiri. To in ka wato fita daga ɗariƙa, abu na biyu da Allah zai maka shine zai zara soyayyar Shehu Tijjani. To in ya zara soyayyarsa yanzu kana kin shi kenan, to kin shi da kake kuma sai ka mutu kafiri. ‘Yan ɗariƙa, da Allah ya labari ‘yan shi'a da suke ƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, me hukuncinsu a gurin ku? Dan Allah, ina ta fito da tambayoyi fa, ina ta fito da tambayoyi na, ya kamata in rubuta. ‘Yan ɗariƙa, me hukuncin sahabbai da suke zagin, me hukuncin ‘yan shi'a da suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me hukuncin su? An gane ko? Sannan ni da ban san Shehu Tijjani, a me zan mutu? Shi dai Shehu Tijjani gashi ya faɗa, ko ba haka ba? Ya faɗa shi. Sannan sai na ce sumbantan ƙasa kafirci ne? Kai kiss ga ƙasa shi ma kafirci ne? ‘Yan uwa ku rubuta kuma, wallahi ku rubuta ku titsiye su. An zo fagen da babu sassauci. Waya mutu kafiran kuma zai mutu kafiri. Wal iyadu billah min makarillah. Sai ya ce wala yuflihu abadan, ba zai rabauta bar abada. Wannan ma kafirta shi ka ƙara yi. Wala yanfa'uhu waliyyun min al-awliya ka'inan man kana. Kowane irin waliyi ne daga cikin waliyai ba zai amfanar da shi ba duk yanda ya kasance. To sai in tike da wani abu ƙwara ɗaya. Barista Habibu ɗan almajiri, baba, mu muna girmama furfura wallahi. Wallahi muna girmama furfura, amma fa furfurar da ta san mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta san darajar Annabi, ta san darajar sunnar manzon Allah. Duk furfurar da za ta ci mutuncin sunna, na rantse da Allah, in ta ƙoƙarin zubar da mutuncinta, za mu taya ta ya zube. Ba abin da ya shafe mu, ba ruwanmu, mu sunna ita ce a gaba. Babu ruwanmu da ƙila wa ƙala, kamar yadda wani mai waƙa yake faɗa, mai waƙe kai ba mai waƙa ba. Ya ce mu sunna, yau sunna ita ce a gaba, babu ruwanmu da ƙila wa ƙala fa. Duk ƙila wa ƙala ka an riga an yi walƙiya. An riga an yi walƙiya, an daina cin mu da buguzum. Duk wanda zai zo ya magana ya zo ya yi, amma fa ya sani fa akwai rijalul gaibi a gefe. Akwai mazaje suna nan a gefe kuma za su fito su bayanin ɓarnar da mutum ya yaɗa. Kawai daga Malam Lawan ya zo ya abu duk kun ruɗe, kun rikice. Bari in sake sa shi da Allah sai mu gaba ta ƙarshe, insha Allahu ta'ala. Sai mu gaba ta ƙarshe. Sai mu buɗe layin waya. Insha Allah. Yanzu Rimahu za mu tafi.
To musulmi ba sa irin wannan, kar ka ƙara.
Bari mu ji shi.
Sai mu tafi Rimahu.
Ko me kai a musulunci, sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai, ka ce me nayi to? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne. Sai ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne. Sai a ce a to musulmi ba sa irin wannan, kar ka ƙara wannan, ai haramun ne, sunansa kenan.
Kun ji ko? Sunan shi kenan. Wallahi a'a, kafirci ne. Wallahi ba haramun ba ne kawai. Eh, wallahi ba haramun ba ne, domin ka ce haramun ne kawai, ai a haramun akwai abin da ba kafirci ba ne. Shi wannan kafirci ne. Shi dai shi za a iya mai uzuri da jahilci, abin da ku ba kwa yi. Uzuri da jahilci kuma ku ba kwa yi. Dan da kuna yi, da Shehu Tijjani bai ce ma wancan kafarta ba, da bai ce ma wancan matan kafarti ba, da idan mutum ya bar ɗariƙa da ba ku kafirta shi ba, da kuna uzuri, da kuna da dawabitu takfir, ba ku da su. Shi yasa duk wanda ya zo ina buƙatar ya tabbatar min da waɗannan abubuwan dan Allah. To gashi ma har Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Rimahu, barista, a cikin Rimahu kun kawo Annabi shi ma ya kafirta wani. A cikin Rimahu, barista, kun kawo cewa Annabi ya kafirta wani. Barista kuma ya ce ko me kai sai in kai ka dama ka ce ka fita. To ga Annabi ya kafirta wani. Barista, abin da fa ka ɗibo da girma, abin da ka ɗauko da girma. Kuma wallahi na ɗan bibi iya waɗannan na ciro, amma wallahi suna da yawa. Suna da yawa. Amma wannan zama na farko ne. Da Allah an jima in na ji da ƙwari mi zama na biyu, in kuma mun samu ba jibi mi zama na biyu, gobe kai in Allah ya kai mu. Annabi kuka ce yana kafirta wani. Gashi a cikin Rimahu. Ya ce wa minha, yana daga ciki, yana menene? Yana kawo falala da daraja na shi karan kanshi cewa shi khalifa ne. An gane ko? Ya kawo alfasul tasi wal 20, ya ce fi i'lamihim, gurin sanar da muridai cewa me? Anna Sayyidi Muhammad al-Ghali, Sayyidi Muhammad al-Ghali radiyallahu anhu, wai in ji su, wa ardahu wa anna bihi sarraha li, in ji Umar al-Futi, ya sarraha, ya bayyana mini baro-baro, anni khalifa, wai cewa ni khalifa ne min khulafa'i Sheikh radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi la min al-muqaddamin. Wai shi baya daga cikin muqaddamai, shi khalifa ne. Umar al-Futi fa, Umar al-Futi. To yanzu kin Umar al-Futi kafirci ne? Kin Umar al-Futi kafirci ne? Bari mu koma Rimahu a wannan fasalin, al-fasl at-tasi' wal 20. Bari ku ji inda Annabi ya kafirta wani, in ji ‘'yan ɗariƙa, ba in ji mu ba. Dama na ce ba zan kawo littafin mu ko ɗaya. Littafin ku da ku zan muku hukunci. Gashi yake cewa wa minha, yana daga cikin abubuwan da aka faɗa na falalar shi Umarul Futi, anna ba'd al-ikhwani sadiqin, wai shashin wani daga cikin ‘'yan uwa masu gaskiya, ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi, ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi, wa arada an yusallima alaihi, sai yayi nufin yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Fa'arada anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kauda kai. Ya ga Annabi zai wa Annabi sallama, sai Annabi ya kauda kai. Walamahu lawman shadidan, wai Annabi ya zarge shi zargi mai tsanani. Hatta qala lahu, har sai da Annabi ya ce da shi, anta kafir, kai kafiri ne. Barista yaya? Barista Habibu ɗan Almajiri. Wai Annabi ya kafirta wani, kai kuma ka ce a'a. Duk wanda ya furta la ilaha illallah, sai in shi ya ga dama ya ce ya fita, duk abin da ya yi, ko me kai haka ka faɗa. Ya ce sai dai in kai ka ga dama ka ce ka fita, haka ka faɗa barista.
To yanzu wannan shi ya ga dama ya ce ya fita, annabi ya kafirta shi? Barista Habibu ɗan almajiri, dan Allah yanzu anan wannan shi ya ga dama ya ce ya fita, annabi kuka ce ya kafirta shi? Mun faɗa mun maimaita, abubuwan da kuke a ɗariƙa shi kuke so ku kare kawai. A kar a ga wani yana bautan kabari a ce mai kafiri, a sai in shi ya ga dama ya ce ya fita. Abin da kuke so ku kare kenan, barista Habibu ɗan almajiri. Abin da kuke so ku kare kenan. Shi yasa ka wannan ka'idar da babu ita a karatu, ka ƙirƙiro ta ka kawo ta. Yanzu wannan lafazin naka da kake ƙoƙarin laƙana shi, kake ƙoƙarin faɗansa ga ɗan uwa malaminmu, sai ya kawo wannan lafazin, kai ma ka kawo mana wannan lafazin. Ko me kai, sai in ka ga dama, kai ka ga dama ka ce ka fita. Na karanto littattafai daban-daban naku na ɗariƙa wanda kuka kafirta mutum. Shehu Ibrahim Inyas ya kafirta mutum, Shehu Tijjani ya kafirta, Sukairaj ya kafirta, Asufiyani ya kafirta, duk ga suna littattafan ku na karanta, gashi a cikin Jawahirul Ma'ani. La ilaha illallah ɗin da ka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, shafinsa na 326, a ciki cewa kuka yi in mutum ya bi son zuciyarsa, ga abin da Shehu ya zo mai da shi, sai ya bi son zuciyarsa, ga abin da Allah ya faɗa, sai ya bi son zuciyarsa, sai kuka muƙarana zancen bin Allah maɗaukakin sarki da bin Shehu, sai kuka ce duk idan mutum ya bi son zuciyarsa akan wannan, kuka ce fa huwa kafirun sarihan la talwihan. Haka kuka faɗa. Haka kuka faɗa. Kuka ce kuma wa in qala la ilaha illallah, ko da ya ce la ilaha illallah kafiri ne. Haka kuka faɗa. Amma yau ka zo ka ce a'a, Shehu Tijjani dama wannan ka'ida da ka kawo ya tabbatar da ita shi ma. Yace fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi adh-dhahir fama abada wala sajada illa lillah li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas. To mu karasa wannan. Wai kun san me yayi wannan annabi ya kafirta shi a dariƙa? Kun san me yayi? Annabi ya kafirta shi. Hatta qala lahu anta kafir wa khafa dhalika ala nafsihi. Wannan mutumin sai ya ji tsoron haka akan kansa, ya ji tsoro. Wa qala, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kaga magana suke fashi da annabi sallallahu alaihi, ya ce Allah ya salati a gare ka, anta tabib, ai kai likita ne, famal hilatu fil khalas, to menene dabarar da za a kuɓuta daga wannan matsalar da na fada? Ya zama kafiri fa, to ina mafita? Fa qala, sai ya ce in aratta najata, in kana nufin kana son tsira, falazimi Sheikh Umar alladhi kunta ma'ahu, ka lizinci Umarul Futi wanda ka kasance tare da shi, wa mulazamatu, lizimtarsa, wal julusu ma'ahu, da zama tare da shi, afdalu min julusika fi rawdati, yafi falala akan zamanka a rawdata. La hawla wala quwwata illa billah. Rawdar annabi fa, ka lizimci Umar al-Futi yafi ka je ka ziyarci raudar annabi. Bisa wasu abubuwan muke dan ƙyale ku yan ɗariƙa, amma yanzu kuna ai an gana ziyarar annabi, an gana ziyarar kaza, sai kawai mai dariya. Ku da kuke da abin da ya fi raudar annabi din gashi a cikin nan, ku da kuke da shi, zamanka tare da Umarul Futi da lizimtar Umarul Futi afdalu, ya fi falala min julusika fi raudati, akan zamanka a cikin raudata, akan zamanka a cikin raudata. To annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya kafirta wanda ya bar Umar al-Futi, yanda zai yi kuma ya kuɓuta sai ya dawo ya buwa ya bi Umar al-Futi, sai ya dawo ya bi Umar al-Futi sannan ya zama musulmi. Bari kunna na ƙarshe sai mu tsaya insha Allah. Gashi ga barista.
Ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita.
Ka ji fa, ko me kai a musulunci sai in kai kaga dama ka ce ka fita. Ko me kai, ka barista. Barista, inda matashi ne iri na yi wannan magana, za ka sha mamaki barista yanda zan yi fata-fata da shi. Ma kai dan dai akwai furfura wallahi. Allah ya sa wani matashi cikin ku ya maimaita wannan magana. Wallahi kai dan akwai furfura, kuma muna girmama furfura.
Amma furfurar da ta ga mutuncin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, furfurar da ta girmama sunnar Annabi, ba zagi ba cin mutunci. Amma matashi dai ɗan uwana matashi ya maimaita wannan magana zai sha mamaki. Ko a ɗariƙa kuna da bakin wannan maganar ma? Wanda bai bin Shehu Tijjani ma ya kyamace bin Shehu Tijjani ka ce kafiri zai mutu. Man kana karihan littiba'ihi ya mutu kafiran illa idza taba. Wanda yake zagin shi kuka ce kafiri, wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Zagin Shehu Tijjani kai kuka ce kafirci, me kin shi ma kuka ce kafiri. Wa da'mu bughidan lahu walau kana walidan aw bidan wala tarkan bi wuddin wa khulqatin. Wa da'mu bughidan li shaykhina al-khatim at-tijani walau kana al-mubghid walidan aw walidatan lak. Sai ce wala raiba indana annahu ma yamutani kafirin in lam yatuba min bughdihi. Wai ‘yan ɗariƙa ne suke da wannan a da suke da wannan a gidansu shine Barista Habibu. Kawai dan ka samu kujera ka zo ka faɗi wannan magana, ka ji tsoron Allah wallahi. Malam Lawan, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam Lawan, ka yi haƙuri da mutuncinka, ka haƙura da shi dan ka yaɗa sunnar Annabi, ka haƙura da rayuwarka dan ka yaɗa sunnar Annabi, ka haƙura da duk abin da za a faɗa na ƙage na sharri dan ka yaɗa sunnar Annabi. Malam Lawan, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Har wasu daga cikin ƴan uwan mu Ahlus sunna ƙadiyyar ka ta hura musu rai. Wallahi, ai wasu kyamar su karantar da aqida suke, gani suke kamar an gama. Mun sani, mun san su. Kyama suke ma su ji ana tattauna matsalar tauhidi ta aqida, mun sani. Wani zai fito ƙarara ya gaya maka, wani kana yi zai yi ƙoƙarin hana ka ma, ya ce a'a ka daina. Amma sai gashi yau Malam Lawan, dama haka aƙida take. Wani ya haƙuri, ya haƙura da rayuwarsa, ya haƙura da mutuncinsa, neman abincinsa ma ƙila ya samu matsala, ya haƙuri, ya tinkari bid'ar, ya tinkari shirkar. Sai ga mujaddidi na wannan zamanin, Malam Lawan, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Sun ɗauka Dakta Idris ya rasu, sun huta. A can sai Malam Ahmad Guruntum sai ya ɓulla, mai bulalar da babu susa, ya dake ka in ka sosa ya ƙara maka wata. Sai ga Kano kuma Malam Lawan shi kuma sai ya ɗauki ragamar. Allah ya saka maka da alkhairi malam. Allah ta'ala ya kare mana kai. Allah ya tsare mana kai. Allah ta'ala ya saka ma da alkhairi akan wannan gwagwarmaya da kai. Shine abin da ake buƙata. Amma haka kawai mutane ku zauna. Za mu buɗe layin waya. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Barista, za mu haɗu da kai sati mai zuwa ko kuma gobe. Insha Allahu ta'ala. Mun buɗe layin waya ga wanda zai yi kira. Insha Allahu ta'ala. Bari mu sa number. Bari mu sa number. Bari mu sa number. Duk da dai wayar da nake amfani da ita ba ta da ƙara sosai. Sai za mu sa number. Ko ƙila shi barista ɗin ya kira. Ƙila barista ya kira shi. Ko me kai a musulunci, sai dai in kai ka ga dama ka ce ka fita, in ji barista. Sai ga su kuma suna kafirta mutane. Karatu na farko kuma ya ce ba zai yiwu wani ya siffantu da dukkan ba zai yiwu a ce wani gashi yana da siffa irin ta Allah ba. Sai muka karanto inda shehunansa suke da siffa irin ta Allah. Ba ma ɗaya ba, dukkan siffofin suka ce zai siffanta da dukkan siffofin Allah. Mun karanto a baya. To muna jira in Allah ta'ala ya sa akwai wani, ƙofa a buɗe take, kuma mun buɗe layin waya insha Allahu ta'ala. Mun buɗe layin waya, amma barista ka ji tsoron Allah. Malam Lawan ya yi muku ƙusa. Kawai malam ya zo ya yi bayani na littattafai ƙiri-ƙiri, mutane ku kasa zaune ku kasa tsaye tsakani da Allah. Wancan ka ji shi a maulidi yana jan aya sai a hankali, yana maganganu, yana kawo maganganu, wata magana ya azuwunta zuwa inda ba nan take ba. Wancan ka ji shi ya ƙulla guri kaza. Kawai dattawa kun rikice ku, haba dan Allah. Shi yasa tun lokacin muka ba da shawara, amma ba ku ji shawarar mu ba. Ba ku ji shawarar mu ba. Da kun ji shawarar mu la'alla da haka bata faru da ku ba.
Da kun ji shawarar mu gaskiya da ƙila hakan bata faru da ku ba. Har yanzu dai ba wanda ya kira, amma dai barista a ji tsoron Allah. Maganar da ka faɗa ɗaya haka ne a musulunci, amma kuma shehunanka sun saɓa mata. Na cewa wani a ce ya siffanta da siffan Allah, ka ce mustahili ne, wanda kamata ya ka ce har a kafirci ne. To mun yi maka uzuri a nan gurin, ba damuwa, iya mustahili ɗin da ka faɗa ma yayi. Yayi. To amma shehunanka sun saɓa wa wannan. Su sun tabbatar akwai wanda zai siffanta da dukkan siffofin Allah, mun karanto gurin kuma. Eh, mun karanto gurin barista. To kusan dai kamar babu wani wanda zai yi kira, kamar ba wani mai kira. To Allah ya kyauta. Eh, Allah ya kyauta. Ba za mu bari gaskiya ku ɓata addinin Allah ba. Wannan shine gaskiyar magana barista, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, amma ba za mu bar ku ba gaskiya. Ba za mu bar ku ba ku ɓata addinin Allah. Haka kawai ba za mu bar ku ku ɓata addinin Allah ba gaskiya. Za mu fito mu wa mutane bayani na gaskiyar addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine maganar gaskiya. Kenan zan tashi. Zan tashi tunda ba wanda ya kira. Eh, zan tashi. Zan tashi gaskiya ba wanda ya kira. Su ‘yan ɗariƙan suna gudu, shehunansu sun ga za a kai ɗariƙa maƙabartar tarihi, sun fito su kuma suna ta abubuwan da bai dace ba, ana fitowa kuma ana yaƙar abin da suke yi, su kuma sun kasa karewa. Sun kasa karewa. Muna jira. Bari in ba da minti 1, in ba a kira ba zan tashi insha Allah. Zan ba da minti 1, in ba a kira ba zan tashi insha Allahu ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi ‘yan uwa. Zan tashi in nan da minti 1. In dai ba a kira ba sai in tashi, sai mu je mu wani abun. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. To ina ganin zan tashi. Insha Allah zan tashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.